Hello, salamu alaikum. Ga first customer nan ya kira. I think I will not hesitate. Eh mana. Kusan zan ce muku tun da na mallaki hankalin kaina na fara neman kuɗi, kuma tun lokacin da na fara neman kuɗi har yanzu ban tsaya ba, ƙara nema nake. Kuma alhamdulillah, account balance ɗina yana nuna min da gaske aikin da nake yi ina aiki mai kyau. Ba ma wannan ba, makasudin yin bidiyon nan shine na yanke shawara akwai wani challenge da nake son na sa wa kaina na yanda zan fara neman kuɗi from scratch, babu ko sisi, babu jari, babu kuɗin iyaye, babu hannun taimako guda ɗaya, na yanda zan yi maximizing ɗin kuɗi a murar nan da ake ciki ta Buhariya. In kai kuɗin nan ya kai har miliyan 1 kafin nan da shekarar nan ta ƙare. Idan kuɗin kuma ya kai miliyan 1, daga nan kuma maybe sai mu fara zuba kuɗin a cikin maybe wani investment na wani abu, ko siyan mota haka, kai flipping ɗinta ka ƙara kuɗi ka siyar, abubuwa da sauransu. So magana a nan shine, zan iya wannan challenge ɗin? Kusan ni kaina ban sani ba, kan mu sani kuma sai mun kalli bidiyon nan. So make sure you stick to this video. Ba tare da bata lokaci ba, bara mu shiga mu ga me za mu fara yi na neman kuɗi a wannan bidiyon. Well, guy nan ya ɗauko ne a Adaidaita Sahu, sai kawai idea ya faɗo min in tambaye shi in ji yaya nawa ɗan Adaidaita Sahu yake samu. Is it a profitable business? Bara ku ji ya muka yi da shi. Mutumina, yanzu wannan Adaidaita Sahu purchasing ɗin shi kace kake ko? Hire purchase. To kusan duk sati nawa kake kaiwa mai mashin ɗin kafin ka gama cin shi kenan?
30,000 duk sati.
Duk sati?
Insha Allah.
Kana haɗuwa?
In Allah ya yarda. Kuma haka samu.
Kuma kai ma ka samu. A rana kana iya haɗa nawa?
Rana za ka iya haɗa, in kai tun safe har dare, za ka samu 15 zuwa 14. Haka shi mashin ɗin nan an siyo shi kamar irin 1,200,000. To kai kuma za a baka shi a irin 1,500,000 ko da 600.
Na gane, na gane. Ok, kai sai ka rinka biya within that watannin da aka ka'idance.
Yawwa.
Har shekara ɗaya.
Idan watannin ya zo baka gama ba, wani suna kwacewa, wani kuma suna alfarma.
Na ga yanzu kai saura watanni nawa ka gama?
Ni yanzu wata 5.
Ya zama naka?
Insha Allah.
A gaskiya ne mutum na.
Wallahi.
Akwai chilling. Ba tare da ɓata lokaci ba, tunda dai mun ji abin da guy yake magana, ya da sau suna ɗan samun kuɗaɗe. Ina tunanin wannan hustle ɗin shi za mu fara yi. Babban dalilin da yasa na ce muku kuma ina tunanin hustle ɗin nan ne ya kamata mu fara, saboda bugun farko za ka iya yin wannan hustle ɗin ko baka da Adaidaita Sahu. Ana karɓan sojan haya in ka san wani mai shi. Sannan kuma a yanda ya ce min a rana ana iya samun kuɗaɗe, duk da dai ban sani ba abin da ya faɗa da gaske ne ko ba da gaske ba ne, saboda sai an gwada akan san na ƙwarai. Amma the most important thing a wannan challenge ɗin namu shine muna buƙatar abin da zai bamu kuɗi da sauri, mu buga mu kwashe kawai, saboda mu zuba kuɗin a wani abu. So idan baka subscribing to this channel ba, kar ka bari a baka labari, kai maza kai clicking a subscription button, kuma sannan kai sharing bidiyon nan saboda yan uwa da abokan arziki duk su ga yanda ake hustling a Najeriya, Najeriya da ma Kano State. Na za ka je? It's not easy as it seems. Gaskiya suna ƙoƙari yan Adaidaita Sahu. Allah Ubangiji ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara arziki. So for the whole day, the whole of the day, ga abin da na yi. Bara in nuna muku nawa ne kuɗin gaba ɗaya da na samu. One, two, three, four, six, 600, 620, 650, 655. So day one, 655, full of the thing. Amma mai ya ci wajen nawa ne? Mun zuba mai su biyu da ni da guy ɗin. Zan fita gobe, zan yi aiki. Na tabbata kuɗin ko bai kai wannan ba, zai zama mana kamar jari da zan yi investing ɗin shi a wani ƙaramin business ɗin, shi ma in ci gaba, in ga yadda zai skyrocketing, in ga inda zai kai ni. Amma as at today, na ji jiki, na ji jiki sosai sosai. Yadda nake valuing wannan kuɗin yanzu is different, like the way I'm valuing this. Omo. Yau mutane na, na fito da ni da friend ɗina a Ali, mun ɗan yi wasu abubuwan business and kuma we had fun. So yanzu za mu wuce, So I was thinking yanzu Bolt yake kira mana. So I think I put this place probably, maybe that's the reason why he's in here. Probably maybe because of this song. Let's move outside.
No, I didn't understand what you're saying. Try to speak.
Okay, out. Okay, ji gayan Hausa yake ji. Shi kuma mutum ya Ali Turanci ne sai Larabci. Okay. Barka dai, chairman. Yawwa, kana ta ina ne? Wajen Zuro. To ban sani ba ko za ka iya sauri, ka san wajen bypass, wajen sabon titin nan? Akwai wani waje Sky Park, eh. Yawwa, muna nan muna jiran ka da Allah. Ah, how are you? So, Okay.
Okay, let me get you something.
Ah, chairman. Yanzu na kira mai Bolt, Uber actually, ba Bolt driver ba. Mai Bolt, zan za mu tambaye shi mu ji yanda in ya ɗauke mu, zan tambaye shi in ji ya abin yake. In including in shi ne a wannan side hustle ɗin da nake yin recording. So zan tambaye shi if it's worth it, then maybe we can hop in. Saboda ina da friends da dama da suke yin Bolt driving, suke yin Uber driving. So ba matsala ba ne, zan iya ɗaukan aron motar friend ɗina na maybe ko kwana 1 ko kwana 2 in gani zan tara, ko hours, it depends. So yeah, bara ya zo ɗaukan mu, in ya zo ɗaukan mu za ku ji daga baya. Yeah. Ah, bro, like I think I want to make, okay, no problem, no problem.
You want to see?
Yeah, I wanna ask him like something. Wallahi sai da na riga na gama recording da na zo gida na ga audio din was not good, kuma sannan ma dama da duhu motar tashi, kuma dama kamar baya son ya ansa min questions din shi mai Bolt din, saboda ya manyanta na ga. So nevertheless, na riga na samu friends na waɗanda suke yin Bolt driving, mun yi magana da su, na ta tambaye su questions, sun bani ansa, sun gaya min irin ɗan kuɗaɗen da ake samu. So amma ba zan yadda ba, dole sai na yi practicing. So na riga already na haɗa appointment da wani friend ɗina, zai bani motan shi yana yin Bolt driving. Shi ba Uber yake yi ba, Bolt yake yi. Zan using ɗinta for the whole day in ga nawa za mu samu. So amma ba wannan ba, yanzu dole zan samu in je in bacci saboda gobe muna da fita da friend ɗina mai adaidaita sahun, saboda aikin safe ne da mu gobe. So sai mun haɗu anjima. Yau aikin safe ne da mu, bari in maza in shirya in fita, na san yanzu ma yana jira na. Haka ake a samu customer da Allah babu. Ina?
Za mu je dangi.
Kai da Kai da
Eh? Mu biyu ne ba.
Nawa kuke ba da?
Naira 100, naira 100 100 za mu ba.
To, ya zo mutumi na, za mu fita aiki. Bara mu hau. Zauna. Ni ne ina jin ma zan ja yanzu. Maybe an jima kaɗan sai mu bashi ton ɗinsa. Sai mun haɗa an jima. Eh, bara ɗan yi. Haufa.
Kai?
Ina za ki je? Wallahi wani content nake yi. Ina za ki je? Wani shago na Bint? Idan kuma ba nan ne ba, za iya zan yi.
Sai kai ta.
Sai in dawo. Yawwa, day 2 ɗin nan na manta ban yi muku recording din abin da muka samu ba, saboda aiki biyu muka yi gaba ɗaya a gajiya nake. Da safe mun samu 3,250, da rana kuma yamma kenan, aikin yamma da muka fita mun samu 2,500. So kun ga in total ya kama kenan 12,300. Day 3 yanzu zan shiga na fara Bolt driving. Za mu ga me za mu samu a Bolt driving. Stay tuned, don't forget to subscribe to this YouTube channel. Ga first customer nan, ina buɗe application ɗin na ya kira, baran daga. Hello, salamu alaikum.
Ni ne wanda na kira ka yanzu. Sultan Road za a kai mu.
Ok, Sultan Road. Kuna ta ina yanzu? Daidai ina?
Muna FH Gano. Kai fa kana ina?
Ina nan wajen U-turn ɗin Na'ibawa.
Ok, to ta kan Zaria Road kenan.
Yes.
Ka so muna gaba.
Okay.
Ina zo.
Okay. In na zo zan kira ku. Thank you. Ah, first customer. So, ga first customer nan ya kira. I think I will not hesitate. Bara kawai in maza in je in ɗauko shi. Peace out. Customer na yana jira da. Salamu alaikum.
Yau, ka zo?
Eh, na ina daidai gidan man da kuka ce. Kuna ina?
Hello, ka zo wajen?
Eh, ina daidai gidan mai. Kuna ina?
Ok, to ga muna daidai kofan wajen.
Ok, ta fita ko ta shiga?
MH Gano, daidai kofan wajen.
Ok. Gani nan. Ok, ku ne ku, na gan ku, na gan ku.
Ok, yawa, na ganka, na ganka.
Ok.
Na ganka.
So, guys, ga su can. Bari in ɗauke su, ga su. I think suna da kaya, I don't know, but yau sannu ku, ku ne? Ku ne? Ok, bismillah. Akwai kaya ne ko kuma ba kaya?
A ba kaya.
Ok, to. Ah, chairman, barka dai.
Yau, barka.
Ya aiki? Wallahi alhamdulillah. Ina za mu je?
Nan Sultan Road za ka bi.
Ok, to. To. Let's go, let's go, let's go, let's go. Customer two. Let's go, let's see. So, na sauke na mutum na uku kenan kuma omo ga shi nan wannan har yana calling. Bara in ɗaga in ji. Shit, ya katse. Bara in kira shi, bara in kira shi back, bara in call in shi back. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, chairman, barka da aiki.
Barka dai oga, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Kana ta ina? Hello?
Hello?
Hello, kana ina?
Hello, yauwa, ka ganni nan ina Zaria Road, tsallaken AA Rano.
Ok, ni nan ina Cobra gaskiya.
Ok, to sai ka ƙaraso, ina jiran ka nan.
Za ka jira ni nan da 5 minutes zan iya ƙaraso insha Allah.
Ok, ina jiran ka.
Ha, omo. Omo, this work is not easy, man. I swear to God, it's not. Omo, ga recording, ga tuƙi, ga answer call, it's not easy. Crazy stuff. What the fuck? Daga number wannan mutum. Hello, salamu alaikum, barka dai.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, chairman, barka dai.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, baka ji na ne? Kana ina yanzu?
Ina jin ka yanzu, gani nan ina daidai Afisent.
Afisent. Nan da minti 5 zan iya shigo insha Allah.
Ok, to ina jiran ka.
Ok, to shikenan, na gode. Oh, so yanzu dai, yanzu kuma Afisent zan je. Daga Afisent, I think, gaskiya ina jin ɗaya zan yi kawai in gama. Na gaji wallahi. I'm done for today. So kusa yanzu zan ce gaskiya na kammala, sai dai in ƙarasa gida. Dare ya yi yanzu sosai. Bara na muku ƙarfe na ƙarfe wajen 10:30. Na ce 11 zan gama, amma gaskiya na gaji sosai. Yanzu gida zan wuce gaskiya. So I don't know if you guys are seeing me, na gangaro gida kenan. Amma gaba ɗaya na canja kala wallahi. Amma it's not easy. Gaskiya masu aikin Bolt kuna ƙoƙari wallahi sosai. Allah Ubangiji ya ƙara buɗi, ya ƙara kasuwa kuma. Zan je in aje wannan motar, gobe ya zo ya karɓi kayansa. So finally na samu na shiga gida. Bara in muku breakdown abin da na samu gaba ɗaya. Tuƙin mutane guda biyar na yi. Na farko ya bani 1,200, na biyu ya bani 2,600, na uku ya bani 4,200, sabida airport na kai shi, to na caje shi da tsada. Sannan na ƙarshe kuma da na ɗauka shi 6,000 ya bani, sabida kusan ciniki kawai muka da shi, na yi zirga-zirga da shi kafin nan na dire shi a inda zan aje shi last, na ɗauko mota na yo gida. To, this brings us to the end of this video. Make sure ku gaya mun next hustle ɗin da zan yi a comment section. Ko wata sana'a da kake tunanin idan mun yi za mu ɗaga kuɗinmu daga wannan balance ɗin da na nuna muku na gaba ɗaya abin da muka samu a video ɗin nan. Idan kuma na duba na ga yayi making sense, then definitely next video, insha Allahu, Zan yi wannan hustle din. Thank you so much. Kar ku manta ku yi subscribing kuma ku danna wannan ƙararrawar da kuka ga, sabida amfanin danna waccan ƙararrawar shine in na yi posting din sabon video, ku ne za ku fara gani. Amma ba zan yi posting din next video ba sai na ga wannan mutane sun so shi, sun yi commenting, sun yi liking, sun yi sharing da sauransu. In kuma na ga ba ku yi wa'annan abubuwan ba, then definitely na san ba kwa jin daɗin video din nan, kuma ba zan ci gaba da shi ba. Thank you so much. Sai mun haɗa a comment section.